Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 19. DCP ya ce, "Yallaɓai, ba zancen kuɗi suke ba, kuma yarinyar nan ba 'yar uban kowa ba ce a Kaduna. Su kawai burinsu a biyo yarinyar nan haƙƙinta ne kawai." Alhaji Sunusi ya ce, "Zancen banza, zancen wofi. DCP, fito min da ɗana mu tafi, kana ɓata min lokaci. Don ba su kake kai asarar aikinka ba, to ka fito min da ɗana." DCP ya yi murmushi kawai. Babaji Ali da ya rasa abin faɗa gan DCP zai yi taurin kai. Kuma ba shakka sai sun biyo mai ta ƙarƙashin ƙasa, ya sa ya ja CP waje can gefe ya raɗa masa ba kunne. CP ya gyaɗa masa kai cikin sauri haɗi da girmamawa. Sannan suka dawo ofis ɗin. Babaji Ali ya ƙarasa wajen Alhaji Sunusi wanda ya lallaɓa DCP da faɗa kamar zai kai mai duka. Yana kirarin sai ya rasa aikinsa. Ya ja shi suka fita waje ya raɗa wa Alhaji Sunusi abin da suka yi sakin numfashi. Alhaji Sunusi ya ce, "Ta yaya zan bari sai gobe a saki Laɗif bayan ban san da yake ciki ba?" Babaji Ali ya ce, "CP ya tabbatar yana safe, yana waje mai kyau." Alhaji Sanusi ya ce, "Don Allah Babaji, ka bar ni a saki Laɗif yau. Na koya wannan DCP ɗin hankali." Babaji Ali ya girgiza kai ya ce, "Komai a sannu ake bi, honorable. Wannan CP ba zai taurin kai ba. Ya ce a bari zuwa gobe zai sa CP ya saki Laɗif ɗin." Alhaji Sanusi zai yi magana, Babaji Ali ya ce, "Don Allah honorable, mu bawa goben, duk ɗaya ne fa. Idan har muka matsa wannan DCP, kar ka manta fa yayi Arab ya dawo jihar nan, kuma zai iya fitowa aiki ko da yaushe. Saboda haka mu bi komai a sannu, kada mu matsanta." Alhaji Sanusi ya ce, "Shikenan, wallahi dai kawai ka ce haka ne, amma wallahi da ba zan taɓa yadda sai goben za a saka min Laɗif ba." Daga haka suka koma ciki inda suka tada CP yana tambaye DCP yadda aka yi, ya faɗa masa komai, har inda aka yi Laɗif ba tare da ya kawo komai a ransa ba. Alhaji Sanusi ya dinga harar DCP. Babaji Ali ya ce, "To CP, bari mu tafi sai gobe." CP ya ce, "Shikenan yallaɓai, Allah ya kai mu." Daga haka suka fita. CP ya tafi dan yi musu rakiya. Bayan fitar su, DCP kawai ya tsaya yana mamakin sa a fili kuma ya ce, "Ba zan taɓa yadda a fitar da yaron daga wurin nan ba, ba tare da wacce ta danƙa min kes ɗin ta sani ba. Haba, mutane sai san kansu, kawai dan ba su ga yadda aka lalata wa yarinyar nan rayuwarta ba ne shi yasa? Da ce yayansu aka yi haka, ai ba zancen ake yi ba." Daga aka ya ɗauki kiɗin motar sai ya rufe ofis ɗin ya tafi parking lot domin ɗaukar motar sai ya tafi gida. Da Malam ya dawo da daddare, da yake babu Asabe ce yau da girki, tuni ta same shi ta zuge shi tsaf akan zuwan da babu Saude ta yi. Bayan ta kai masa abinci, suna cikin wannan hali Umma ta yi sallama. Malam Auwalu ya amsa mata, ta shigo cikin ɗakin nasa. Ganin babu Asabe sai da gaban Umma ya faɗi. Domin ba shakka ta san Asabe ta zo ta zuga malam. Inda dama ita faɗa mata daga yanayin kallon ma da babu Asabe take yi mata, ta san ta haɗa gulma da ta saba haɗa mata a wurin malam. Ta rasa ya za ta yi da Asabe. Haka dai ta ƙarasa cikin ɗakin jikinta a sanye. Baba Asabe kuma ta tashi ta fara tattare kwanukan da Malam Awali ya ci abinci za ta fitar da su daga ɗakin. Bayan ta fita haka ta dinga bin Umma da wani irin kallo. Umma dai bata kula ta ba, sai da Umma ta tabbatar da fitar Baba Asabe daga ɗakin sun ta dubi Malam Awwalu wanda ke ƙoƙarin kunna rediyo. Kamar ma bai san da zuwanta ba. Amma ka dai ta daure. "Malam, magana na zo mi." Malam Awwalu ya kashe rediyon bayan ya kunna ta, ya haɗe rediyo ba Umma ya ce, "Ina sauraron ki." Gani yadda ya haɗiye ya sa Umma ita ma ɗan haɗi na taron saboda kwata-kwata ba ta so ya Baba Asabe ta yi nasara a kanta. Ta tabbata kenan Baba Asabe ta zuga malam. Ta kawai tunanin ta ce, "Malam, akan Amina ne." Ba ta jira cewarsa ba ta ci gaba da faɗin. "Malam, a gaskiya na gaji da irin rayuwa auren da Amina take yi na zalunci. Na gaji da irin azabtarwa da wannan yaron yake yi wa Amina. Yanzu yarinyar nan ko zuwa ta faɗa maka abin da yaron nan yake mata, na tabbata ƙaryatawa za ka yi. Yo ina ma ta ga fuskar tsayawa ka saurare ta? Ban sani ba ko ka san da take ciki, shi sa ma kwata-kwata baka tsayawa ka ji ta bakin ta oho. Ta yau dai Allah ya tona masa asiri. Saboda haka gobe idan Allah ya kai mu, zan je ɗauko Amina ta dawo gida, a raba auren kawai kowa ma ya huta. Don ba zan zauna a kashe min ya ba." Ta ƙarasa faɗa tana huci. Malam Awul da yake mata wani kallo tunda ta fara zancen har ta gama ya ce, "Maimuna, kin gama?" Umma ta ce, "Eh, na gama." Ta faɗa tana kau da kai daga kallon da Malam Awali yake mata. Malam Awali ya ce, "To ita Amina ce ta tako tun daga gidan mijin nata ta faɗa miki irin azabar da mijin nata yake mata ko kuma yaya? Ko ita ce ta faɗa miki cewa ba ta jin daɗin zaman gidan mijin nata? Take cewa azabtar da ita yake yi ko yaya?" Umma ta juyo da kallon ta kan Malam Awal ta ce, "Haba malam, sai ta faɗa? Yau wata nawa rabon da Amina ta zo gidan nan? Ai ka bincika ka ji ko lafiya. Me ya faru ba ta zuwa? Kuma in ba mantawa kai ba, ai da tana zuwa kusan duk bayan sati 2. Amma kai na kamar ba baka damu ba saboda ba ita kaɗai ka haifa ba. To ni na gaji. Idan kai baka damu da ita ba, ni na damu da ita. Idan kai baka son ta, ni ina son ƴata." Malam Awal ya kalli Umma da mamaki ya ce, "Maimuna, yau hani ke ce ban damu da Amina ba? Ba na son ta? Na haifi 'yar a ciki na, amma ki ce ban damu da ita ba?" Umma ta ce, "To ka damu da ita ne? Yanzu duk jiya da za a ce Amina ta yi, ka taɓa taka da ƙafarka ka ce bari ka je ka duba ta?"
Na ga nan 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 ta zo take faɗa min har da yarinyar take ciki. Na same ka na faɗa maka. Dalilin haka har yayana ka kira ka faɗa masa wai cewa zan kashe wa Amina aure. Amma ko sau ɗaya baka taɓa cewa ko ni ko Anana wani ya je ga halin da take ciki ba. Saboda ni ban san ciwon haihuwa ba. Sai na zauna har sai ya kashe min 'yata sannan zai kira ka ya ce a aika ɗauko gawarta ko? To ni dai wallahi ba zan taɓa yadda ba. Aure ne insha Allah Amina dai ta gama da wannan ɗan iskan yaron. Malam Awali ya ce, wani Maimuna, wa yake zuwa yake zuga ki ne? Wa yake zuwa yake yi wa yaron nan sharri ne akan yana azabtar da Amina? Ko yanzu ma nan kika tura gidan Amina da ta gano miki halin da take ciki? Umma ta ce, ni ban tura Nana gidan Amina ba, kuma babu wanda yake zuga ni. Amma wallahi ni dai Amina daga yau ta gama wannan azababban auren. Malam Awali ya ce, ni kuma wallahi babu dalili babu yadda za a ki kashe yarinyar nan aurenta. Tana zaman zamanta lafiya a ɗakin mijinta? Umma ta ce, ni kuma wallahi sai dai ban na haifa Amina ba, amma wallahi sai ya sakar min 'yata tunda ba shi haifa min ita ba da zai maida ta baiwarsa. Daga haka Umma ta miƙe. Malam Awali shi ma miƙewa ya ce, Maimuna, hannu yake faɗawa haka? Kina so ki nuna min cewa ni ban da iko akan 'yata kenan? Ban isa da 'yata ba kenan? To shi kenan mu zuba ni da ke magani. Amma wallahi inda ni na haifi Amina baki saki kashe mata aure ba. Ko dan ban yi mamaki ba tunda zuwa aka yi har gida aka faɗa miki. Tunda kin ki faɗa min. A tunaninki ban san zuwa aka yi har gida aka faɗa miki ƙarya da gaskiya ba? To shikenan zan yi wa tufkar hanci. Umma ta ce ko kaɗan ba ta yi mamaki ba don malam ya ce ya san zuwa aka yi har gida aka faɗa mata. Saboda ta riga ta san babu Asabe ta faɗa masa komai. Umma ta ce, ai na san ka sani din shi yasa ban faɗa maka ba. Tunda na san babu mai faɗa maka sai wannan munafukan matar taka wadda ba ta son ci gaba na ni da 'ya'yana. Ta fi so ta ji mu kullum cikin tashin hankali. Baba Asabe da ke laɓe ta kasa jurewa ta shigo ɗakin ta riƙa gugu. Ta watsa wa Umma wani kallo take faɗin. Ki ƙara faɗa wa malam saboda kawai ba kiya son zaman 'yar taki a gidan mijinta. Za ki ɗauki wannan magana maƙaryaciyar matan munafuka. Ko ki kaɗai ce mai 'ya'ya? Ni ma ba ina da su ba, amma kin taɓa ji na zo muna ɗayan biyu ni da malam akan su da rayuwar auren su? Ina gwana da rayuwar auren su tsakanin su ne da mazajen su wannan. Amma ki saboda kulafacin 'ya'ya irin baki kawai ki dinga ɗaukar duk abin da za a faɗa miki akan yaran nan Kabiru. Ina Mardiya ce sa Amina, amma ko ita kin taɓa jin na zo ina ɗayan biyu ni da malam akan ta? Kowace mace ai tana da nata matsalar a gidan miji, amma kowa haƙuri yake yi. Ba kya son a faɗa miki gaskiya, ko dan ai dama ba za ki wahalar ɗaukan ziga ba in dai akan auren Amina da Kabiru ne, saboda ki dama ba san auren kike yi ba tun farko, ba kuma ƙaunar Kabirun kike yi ba. Ai dole ki ce a raba auren. Idan ki kina ganin ba komai ba ne ba, ai shi malam da ya san me yake yi ba kawai sama da ka Kabirun ba ne ya zo ya ce a raba auren ba, ba kuma Amina bace ba. Kawai yarinya tana zamanta a gidan mijinta lafiya, amma ki ce wai a raba aure? Tabɗijan. Umma rasa abin faɗa dai saboda baƙin ciki na irin yadda Baba Asabe take shiga mata sabgarta ta tsakaninta da mijinta da kuma 'ya'yanta. Gashi sai ta yi yadda ta yi ta zuga malam akan duk yadda za ta yi domin ta shawo kan malam don ya san irin wahalar da gane azabar da Kabiru yake yi wa Amina. Amma Baba Asabe sai ta ruguza mata plan ɗinta. Umma ba ta yi wata wata ba ta shaƙo Baba Asabe da ke mata wannan murmushi da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Ta shaƙe mata wuya ta kai ta bango ta shaƙe mata wuya. Yadda tabbatar da numfashi ma sai ya gagare ta. Baba Asabe ta zago ido waje. Gashi ta yi ta yi ta ƙwace wuyanta a hannun Umma ta kasa. Numfashi take ja da ƙyar. Kukan ma kasawa ta haka ta dinga zaro ido waje kamar za su zazzago ƙasa. Malam Awadu tuni yayi kansu ya ce, Maimuna, me haka? Ki saki ta mana. Ya faɗa yana ƙoƙarin cire hannun Umma daga wuyan Baba Asabe. Abinka da wanda aka gama ƙure shi ko gezon Umma ba ta yi ba, domin ta Baba Asabe jiki da tsayi. Ita Baba Asabe irin mutane ne tsamaru marasa jiki. Sai zaro ido take tana numfashi da ƙyar, tana yi wa Malam Awadu inkiya da hannu akan ya cece ta. Malam Awadu ya kwaci Baba Asabe daga shakar da Umma ta yi mata amma ya kasa, domin Umma ba ƙaramin fushi ta yi ba. Ya kasa da murya cikin lallashi ya ce, Maimuna, don Allah ki sake ta kake ki san kai ki jawo kanki. Kin gaba da ƙyar take numfashi. Umma cikin huci ta ce, ka bani da kashe ta ko ta daina shiga sabga ta a gidan nan. Idan ina magana da kai, ta daina zuwa tana zuga ka akan rayuwar auren Amina. Ka bani da kashe munafukar matan nan annamimiya ko zan wuce daga abin da take min. Malam Awali ya ce, sake ta sake ta ta daina. Ki sake ta sai mai magana. Umma ta ce, sai ka mata wannan anan tukunna zan sake ta. Sai ta yadda za ta daina shiga sabga ta a gidan nan. Baba Asabe da kamar za ta mutu don azaba, don ba ƙaramin shaka umman ta yi mata ba. Ko numfashi mai kyau fita kasa yi, ba ta saka Maimunan take da ƙarfi ba, da ba za ta bari ta riske ta a haka ba. Ta yi saurin gyaɗa wa Umma kai. Malam Awali ya ce, Asabe, ki daina shiga harkar Maimuna a gidan nan. Baba Asabe ta yi saurin gyaɗa kai, hawaye yana sauka a fuskarta, domin wallahi ba ƙaramin azaba take ji ba. Malam Awali ya ce, kin ga ma ita ce ta daina ko, to ki sake ta. Umma ta watsa mata wani kallo sannan ta wance kalar da Baba Asabe wacce ta yi saurin zubewa ƙasa tana sakin numfarfashi. Gani ta riƙe da wuyanta. Aikin ta fice daga ɗakin da jan ɗuwawu. Malam Awali da shi ma ya tsoratar lamarin Umma.
Don bai taɓa ganin ɓacin ranta irin haka ba. Ta kalle shi ta ce, "Ina jin ka." "Maimuna, ban ji daɗin abin da kika yi ba. Saboda na taɓa matar so ba? Saboda baka son laifinta ko? Kana fa ganin yadda take zuwa take haɗa munafurci a gurin ka fa. Har ka ɗauka ban sani ba. Na san komai wallahi, tun nake kallon ka da kai har ita." Malam Awali ya ce, "Ko kaɗan ba haka ba ne, Maimuna. Kin san halin Asabe, sai ki ci maganin zama da ita, Umma." "Wallahi bata isa ba, idan tsoronta kake ji, ni ba tsoronta nake ji ba. Saboda haka ni abin da nake so shine gobe idan Allah ya kai mu zan cin ɗauko Amina, don wallahi auren nan an gama shi kenan." Malam Awali ya ce, "Don Allah Maimuna, kar ki raba auren nan. Ke san ko Ubangiji baya son saki. Ni abin da nake so da ke shine ki bari gobe sai mu je mu gano Amina. Mu tabbatar da abin da aka faɗa ɗin." Ummu ta ce, "Oh, baka ma yadda ba kenan, malam?" Malam Awali ya ce, "Ba yadda ce ban yi ba, amma so nake mu ji ta bakin ita Amina." Umma ta ce, "Ni dai gobe zuwan da zan yi tawowa da 'yata zan yi." Malam Awali ya ce, "Haba Maimuna, yanzu ba zan faɗa miki magana ki ji ba?" Umma ta ce, "Ni dai wallahi ga abin da na ce, domin na gaji." Daga haka ta bar ɗakin. Malam Auwal ya dafe kansa, ya rasa ya zai shawo kan Maimuna ta fahimci abin da take son aikata ba daidai ba ne ba. Washe gari da safe wajen ƙarfe 9:30, Ruki ce zauna ofis kan kujera tana latsa kwamfuta tana wani aiki. Ga takardu a gefenta tana shigar da wani report ne. Kiran DCP ne ya shigo wayarta. Sai da ta kusa tsinkewa sannan ta ɗauka ta sallama cikin daddaɗan muryarta wacce ke kashe DCP a duk lokacin da ya ji ta. Daga ɗaya ɓangaren DCP ya limshe idanuwansa. Ni da a cikin damuwa yake, amma jin muryarta ta ɗan kawar da damuwa kaɗan. "Fatan mun tashi lafiya." "Lafiya lau sir. Ya aikin?" "Alhamdulillah. In ba damuwa ki zo ofis ɗina, akwai magana da nake so mu yi." Ruki ta ce, "Okay sir." Daga haka ta kashe waya ta rufe laptop ɗinta, ta tattare takardun gefe sun ta miƙe ta fita daga cikin ofis ɗin. Bayan ta shiga ofis ɗin DCP da sallama a bakinta, ya amsa mata yana nuna mata wurin zama. Bayan ta zauna, Ruki ta kalle shi, daga yanayinsa kamar yana cikin damuwa. Karo na farko ta ce, "Sir, Allah ya sa lafiya." DCP ya sauke numfashi ya gyara zaman sa ya ce, "Rukayya." Ta dago ta kalle shi da dara idanuwan ta jinya ambaci full name ɗinta. Domin da wuya ya kira ta da full name ɗinta, sai dai ya ce mai. Hakan da ya tasa lalle akwai abin da yake so ya faɗa mata mai muhimmanci. DCP ya ce, "Jiya Alhaji Sunusi ya zo nan bayan kin tashi daga ofis." Nan da ya kwashe duk yadda suka ya faɗa mata. Ruki ta yi murmushi ta ce, "Na san dama za a yi haka. Domin da ka taɓa Laɗif, gara ka zagi Uncle Sunusi. Domin shi zai iya ɗaga ma ƙafa akan dai ka taɓa Laɗif. Sir, kar ka ji komai, ka bani da su, duk na ishe su. Mu belin ba za a ba da shi ba." DCP ya ce, "Ba nan ne matsalar ba. Matsalar shine CP ya kira ni yau da asuba ya ce lallai an jima Alhaji Sunusi zai zo. Kuma dole a saki Laɗif. Na yi ne masa bayani ya ƙi saurara ta. Ya ce bayan an sake shi wai sai mun ba shi haƙuri, wai ai sharri aka yi masa. Can you imagine a ce CP shine ke faɗa wannan maganar bayan mun tabbatar da Laɗif ne yayi wannan aiki? Na so in fahimtar da shi amma kwata-kwata ya ƙi saurara ta. Ya ce idan ba so nake na rasa aiki na ba, na kuma sa rayuwata a garari, to na bar case ɗin nan. Ya ce ke ma lalle lalle dole sai kin ajiye wannan case ɗin." Ruki da mamaki ya kashe ta ce, "Wai yanzu sir CP da kansa yake faɗa wannan magana? Na ɗauka idan ya zancen nan zai fi kowa dagewa akan case ɗin. Amma shine mai faɗar haka?" Ta girgiza kai ta ce, "Sir, wallahi ba zan taɓa bari wannan case ɗin ba. Sai dai idan ni ce zan rasa aikin nawa, wallahi sai dai na rasa shi. Amma duk da har an kama wannan mai laifin dumu-dumu, dole sai ya karɓi hukuncinsa ko da ko bai amsa ɗin ba." CP ya ce, "Rukayya, kake ce haka. Ka yi haƙuri sir, kai dai kakka damu, ka cire hannunka daga cikin case ɗin. Ko CP ya zo, da Allah ka ce kai ka haƙura da case ɗin. Ni zan faɗa masa cewa ba zan iya barin case ɗin ba. Na gode da ɗawainiya da kai min akan case ɗin nan. Allah ya saka maka da alkhairi. Ban sa ƙasar nan ta ƙara lalacewa ba sai yanzu. Dan ɗan mai kuɗi ya yi laifi sai a ƙaryata shi? A ƙi ba da haɗin kai a hukunta shi yadda ake yi wa kowa? Dole sai an yi zalunci? Dole sai an nuna cewa shi ɗan masu kuɗi ne?" DCP ya ce, "Sorry. Sir, ba ni file ɗin da na kawo maka." DCP ya ce, "Wai, ka bani, ina so ne dawo hannuna." Babu musu DCP ya jawo ruwa da ke kusa da shi ya ɗauki fayil da ta kawo masa rannan domin ya saranta ya gama ɓaci. Haka ya ajiye a gabansa, babu musu ta karɓa ta ce, "Sir, bari na je, idan sun zo na tabbatar za su kira ni. Don Allah ka ƙyale ni aiki na. Yanzu case ya dawo hannuna, idan sun zo ka ce musu case ɗin na karɓi kayana, kai ka cire hannunka a ciki. Ni zan ji da su, bana so ka sa kanka a matsala." Daga haka ta miƙe. Shi ma DCP miƙewa ya ce, "Please Rukayya, ki ma dan Allah kar ki sa kanki a matsala." Ta yi shi ta ce, "Me kake so ne? So kake na ajiye aikin? Bayan na masa alƙawarin cewa insha Allah tun da aka kama wanda ya yi wannan zalunci, insha Allah dole sai an hukunta shi kamar yadda dokar ƙasa ta tanadar." DCP ya ce, "Rukayya, dan Allah ki bari abu komai a sannu. Kakka damu, na gode sir." Daga haka ta fice daga ofis ɗin tana share hawayen takaici.
Wai dan abin kunya, CP shine da wannan rashin adalcin. DCP ya kai zaune kan kujerar sai dafe kansa. Ya ji gaba ɗaya tausayin Rukayya yake ji. Baya jin zai bari ta shiga matsala. Domin a yadda ya lura, inda Alhaji Sunusi ne zai batar da kowa akan ɗansa. Ko da ko ita Rukayya ce da take matsayin ya a wajensa. Domin yadda ya ga yake nanata siyasarsa, ya san cewa ba zai taɓa bari sunansa ya ɓaci ba. Yana wannan tunanin CP ya kira shi akan yanzu su Alhaji Sunusi sun zo, kuma ya kira Rukayya. Babu yadda DCP ya iya, dole haka ya kira Rukayya. Babu jima suka nufi ofis ɗin CP. Suka same shi da su Alhaji Sunusi. Alhaji Sunusi farko bai gane Rukayya ba sai da ya ƙura mata ido sosai. Bayan sun ƙaraso cikin ofis ɗin ne har sannan kallon ta yake da mamaki. Ita kuma me ya kawo ta nan? Ruki ta gaida CP sun ta ɗago ta gaida su Alhaji Sunusi ba tare da nuna akwai wata sanayya ko kuma alaƙa a tsakaninsu ba. Alhaji Sunusi ya kasa jurewa ya kalli CP ya ce, "Wannan kuma fa me ya kawo ta nan?" DCP ya ce, "Ita ce wace kes ɗin ke hannunta." Alhaji Sunusi cikin mamaki ya ce, "Rukayya, ban gane ita ce wace kes ɗin ke hannunta ba." CP ya ce, "Ƙwarai ko yallaɓai, ita ce." Alhaji Sunusi ya ce, "Ki Rukayya, Laɗif mijin naki ne kike ƙoƙarin laƙa wa shari? Wai shi ma ko kisan shi ne ko yaya?" Rukayya ta ɗago da kai ta ce, "Uncle, Laɗif shine wanda ya aikata laifin nan ba wani ba, ba kuma shari nake masa ba, kuma dole a kama shi a yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata." Alhaji Sunusi ya ce, "Wai kin manta cewa auren ku nan da kwana 3 ne? Amma ke ƙoƙarin yi masa sharin da zai sa a kai shi prison?" Rukayya ta ce, "Ni fa Laɗif ba mijina bane ba, tunda ba ɗaura auren nan ba. Wallahi uncle ko mijin nawa ne, tunda har shi ya aikata wallahi dole ne ya fuskanci hukunci." Alhaji Sunusi cikin mamaki ya ce, "Ki Rukayya, yanzu har idan ki ya kai ki dinga faɗa min magana haka? Ko baki ɗauki na matsayin ƙanin mahaifinki ba, ai ki ɗauke na matsayin uban mijin da zaki aura ko? Ko dan ba zan yi mamaki ba kin yi haka ne kawai domin ki guje wa auren Laɗif da ake son yi miki bisa ga rashin yadda ki. Dama ai ba son shi kike yi ba, shine kawai ya dage. Daga ke ya uwarki ya ƴan uwanki ba son auren kuke ba. Shi yasa kuka je kuka lalumo yadda wani can banza ya gama lalatawa. Za ku yi Laɗif shari da ita domin kawai ki guje wa aurensa. Da bari ki je ba sai an kai ga nisa ba. Yanzu na zan faɗa Laɗif abin da kuke son ku sharanta masa akan aurenki da ya dage akan sai yayi. Gara ya ji ko ya haƙura." Ya kalli CP ya ce, "A jiya ta da Laɗif." CP cikin rawar jiki ya ce da DCP ya sa a tawo da Laɗif. Ruki ita dai ta zuba CP ido kawai wanda ya bata mamaki matuƙa. Yan shi ne zai rufe ido a saki Laɗif bayan ya aikata laifi kamar ba shi ba? Kamar ba shi ne wannan mutumin mai zafi ba wanda baya wasa da aikinsa? Amma shi ne yau a gaba wajen ganin an saki mai laifi ƙuru-ƙuru. Tana cikin wannan tunani babu jima aka zo da Laɗif wanda ya wujiga wujiga sai zara ido yake. Ganin Alhaji Sunusi ya ɗan faɗa kaɗan ba rashin abinci ko wani abin ba a'a, kawai rashin sabo ne ya sa shi faɗawa. Yana zuwa ya kan Alhaji Sunusi wanda ya rungume shi ya ce, "Daddy, kana ganin yadda aka wulaƙanta ni, aka min shari? Wallahi Daddy sai ka ɗaure su gaba ɗayansu, duk sai ka sa an kore su daga aiki." Alhaji Sunusi da kamar shi ma ya kuka saboda ganin yadda Laɗif ya faɗa, ya ɗago shi ya ce, "Kwantar da hankalinka my son, a yau zan ɗauki mataki." Laɗif ya ɗago yana hararar su DCP, sai idan ya sauka a kan Ruki wacce ke tsaye kanta a ƙasa, amma kuma duk da haka sai da ya gane ta. Ya nuna ta da yatsa cikin mamakin ganinta, duk da ya san a headquarter ɗin take aiki, amma bai taɓa tunanin ya san za ta san yana nan ba. A tunaninsa, ita ce ta faɗa wa daddynsa cewa yana nan. "Rukayya ke ce?" Sai kuma ya kalli Alhaji Sunusi ya ce, "Daddy, ko ita ce ta faɗa maka cewa an kawo ni nan?" Alhaji Sunusi cikin ɓacin rai nuna Laɗif Ruki ya ce, "Ta faɗa mu ko kuma ita ce wacce ta sa aka kama ka? Sannan hakan bai ishe ta ba, sai da ta haɗa da yi maka shari." "Haba Daddy, Rukayya ce fa, ita ce fa wacce zan aura nan da kwana 3 fa. Ta yaya za a yi ta min shari?" Alhaji Sunusi ya tsaki ya ce, "Bari in faɗa maka yadda aka yi domin na san ba yadda za ka yi ba. Idan ka ji mai taimaka, ai dole ka yadda." Nan dai Alhaji Sunusi ya faɗa Laɗif komai. Ya ƙarasa faɗa da cewa, "Don haka a yau sai ka sake tabbatar da ba ta son ka, ba ta ƙaunar ka, kuma ba za ta taɓa son ka ba. Saboda haka daga yau sai ka rabu da ita ka sami 'yar mutunci ka aura." Laɗif cikin kasa yadda da abin da Alhaji Sunusi ya faɗa masa, ya tako zo gaban Ruki kamar zai kuka ya ce, "Rukayya, da gaske ne abin da Daddy ya faɗa?" Rukayya ta ɗago ta wani haɗe ta ce, "Wani haka yake, wani kuma ba haka bane ba. Laɗif, kai ne ka yi wa yarinyar nan fyaɗe. Ka amsa laifinka kawai domin ka san kai ka aikata. Kawai so kake ka kuɓutar da kanka." Laɗif ya kalla Ruki da mamaki ya ce, "A shi da abin da Daddy ya faɗa gaskiya ne ko? Tunda har kika faɗa haka da bakinki. Ruki, hannu zaki yi wa shari? Hannu zaki sa a kama a kulle ni saboda kawai son zuciyarki? Wallahi sai na baki mamaki." Ruki ta yi murmushin takaici ta ce, "Laɗif, a tunaninka ni zan yi maka shari? Abin da muka tabbatar da kai ne ka aikata shi? Sannan kai ma ka san ka aikata? Laɗif, ka ji tsoron Allah. Idan mu ba ma kallon ka a lokacin da kake aikatawa, Ubangiji shi yana kallon ka, kuma za ka tarar da shi a inda yake jira mu." Laɗif ya daka mata tsawa ya ce, "Enoch." Ya dawo gaban ta ya nuna ta da yatsansa ya ce, Wallahi kar ki sa in shara miki mari. Kuma ki jira aure na ni da ke nan da 3 days ne. Wallahi sai kin gane kukanki. Za ki sani kika sa aka kama a kawo ni wannan ƙazamin wajen har na tsawon wannan kwanakin. Turƙa shi. Ko wani aure zai yiwu? Yaya abubuwan za su ci gaba da kasancewa? Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda turka-turkar za ta ci gaba da kayawa. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa assalamu alaikum.